Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa gawurtattun 'yan fashin daji guda uku da jami'an tsaron Najeriya suka halaka. Masha Allahu. Ali Kacalla da Yellow Jambros da Bodari na daga cikin manyan 'yan ta'adda da sojojin Najeriya suka halaka, waɗanda kafin kashe su sun gudanar da manyan ayyukan ta'addanci daban-daban a Najeriya. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda sojojin na Najeriya suka hallaka waɗannan gawurtattun 'yan bindiga, ko kuma mu ce 'yan ta'adda guda uku, da kuma irin ɓarnar da waɗannan 'yan ta'adda da 'yan bindiga suka yi a Najeriya. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon ziyarar ka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. A yayin da ake ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a wasu sassa na arewacin Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta Najeriya na bayyana irin nasarorin da take samu a yaƙin da take ci gaba da yi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a ƙasar. Kusan kowane mako sojojin na Najeriya na sanar da irin nasarorin da suke samu ta hanyar kai wa 'yan bindiga farmaki da harin kwanton ɓauna da na bazata a maɓoyar 'yan bindigar. Haka kuma jefi-jefi sojojin kan sanar da batun kashe kwamandoji ko kuma gawurtattun 'yan fashin daji waɗanda suka addabi al'ummomi daban-daban na arewacin Najeriya. Ga daga cikin gawurtattun 'yan fashin dajin, wato waɗanda sojojin suka kashe, sun haɗa da na farkonsu shine Ali Kacalla. A watan Disambar bara, wato shekara ta 2023 ne rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe Ali Kacalla, wanda aka fi sani da Sani da Ali Kawaje. An kashe shi ne a ƙaramar hukumar Munya da ke jihar Neja a lokacin da yake tare da mayakansa. Ali Kacalla shine ɗan bindigar da ya yi garkuwa da ɗalibai na jami'ar tarayya da ke Gusau. Haka kuma rahotanni sun ce shi ne wanda ya harbo jirgin yaƙin sojojin Najeriya a kusa da ƙauyen Kabaru da ke yammacin Ɗan Sadau a jihar Zamfara. Sai na biyunsu shine Yalo Jambros. Yalo Jambros na daga cikin 'yan ta'adda da suka addabi jihohin arewa maso yammacin Najeriya da garkuwa da mutane. Sojojin saman Najeriya ne suka kashe shi tare da gwamman mayakansa a lokacin da jiragen yaƙi suka yi musu ruwan wuta a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja. Mai magana da yawun sojojin saman na Najeriya, Edward Gabkwet, ya ce Jambros na da hannu a garkuwa da mutane da kashe-kashe a hanyar Abuja zuwa Kaduna da wurare da dama a Kaduna da Katsina da kuma jihar Zamfara. Sai kuma na ƙarshen su wanda aka kashe a ƙarshe-ƙarshen nan shine Bodari Isiyaku. Bodari Isiyaku shine na baya-bayan nan da jami'an tsaron Najeriya suka kashe bayan sun shafe shekaru suna neman sa. Bodari ya shahara wurin kai hare-hare da garkuwa da mutane a yankunan Sabon Birni da Rigasa da Gwagwada da Rijana da Katari da kan hanyoyin Kaduna zuwa Abuja da kuma Kaduna zuwa Birnin Gwari da wasu yankuna na jihar Neja. Baya ga garkuwa da mutane, ya shahara wurin satar shanu da kuma dillancin makamai. Bodari ne ya kitsa garkuwa da ɗaliban kwalejin gandun daji da ke Afaka a jihar Kaduna a ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ta 2021, kamar yadda Samuel Aruwan ya tabbatar, kwamishinan gudanarwa na jihar Kaduna kuma mai sa ido a ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida a jihar ta Kaduna. Haka kuma Boderi ne ya kitsa harin da aka kai a ranar 24 ga watan Agustan shekara ta 2021 a kwalejin sojoji ta NDA da ke Afaka, Kaduna, inda har aka kashe sojoji guda biyu. Bayan makonni da kai wannan harin ne Bodari ya jagoranci garkuwa Da Sarkin Bungudu Alhaji Hassan Atto. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice yadda sojojin Najeriya suka samu nasarar kashe waɗannan gawurtattun 'yan ta'adda waɗanda suka addabi al'ummar Najeriya. Kuma wannan shine ɗan kaɗan daga cikin irin ɓarnar da waɗannan 'yan ta'adda suka yi a Najeriya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da taimakawa da kuma tallafawa sojojin Najeriya wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a faɗin ƙasar gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, ku huta lafiya. Bisa.